Thunder Blowers Online TV.
Idan ka dibi tsarin da muke saman shi na sha'anin tattalin arziki, samar da kudaden shiga da kuma yi wa akalan gwamnati saiti, kai me ra'ayinka ga baki daya bisa tsarin da muke?
Yanzu ta ina kaka tunanin al'umma ta ci gaba, wadda idan an ka ɗauko ka yanzu an kama DG ko wani SA, ka hi sarki albashi?
Ka hi limamin anguwarku na jama'a albashi.
Ka hi sarki albashi. Ɗan yi tunaninta. Yanzu ba cewa aka yi Zamfara an kasa yin aiki ba don ba kuɗi? To ta ya aka tunanin sarakuna su kawo zaman lahiya garin su, ba su da kuɗin ko kula da gidansu? Mu ma kanmu adalci. Ɗan siyasa da an ka ɗauko yanzu an ka aza ga kujera yana ansa kuɗin da sarakuna, first class sarakuna, ba su ansa, sannan a ce gyara za a yi. Mutanen ga ko ƙasashen da suka nema su yi mining ko wani abu can, federal government recognition na sarkin garinka shi suka kallo ko gwamna kake sannan su baka.
Condition na farko ma.
Mutanen ga da kun ka sama da dukiyarsu da mutuncinsu da al'ummarsu, kun ka tallata musu wagga democracy, sannan ku mai da su talakawa na ƙarhi da yaji, sannan ku nuna ma al'ummarsu su ba su da girma. A ce sarki bai iya kiran gwamna a yi alhorma ba yara na aiki ko a kawo masu titi garinsu, amma ciyaman na local government na iya kiran gwamna yanzu a yi abin da ya kaso, sannan ku ce wai al'umma ku ta gyaru.
Gaskiya akwai matsala.
So system ne duk yadda an kayo shi cripple system. So za duk ma wanda a sama za ka kawai ga lailahin shi. Dalilin da yasa kuma za mu aza mai laihi cewa yana iyawa. In ba ka iyawa, ka jaye, ka yi addu'a Allah ya kawo masu iyawa. Saboda wallahi in ba mu gyara jihar Zamfara ba, wallahi ba mu iya zamanta. Kuma duk dai in cin kuɗi ne, kowa ya ci, ka ci kuɗin talakawa, ka dai gaida aka ƙare, ba ma sai an yi nisa ba. Wata 12 da saukakka, wata 24 da saukakka, wasu inyamuran banza can za a tura da bindigogi gidanka su hente shi, su shiga gidanka su maka walakanci, ɗakin da kake kwanciya da matakka a burkuce shi, wani Jose, wani Ojo, wani wane ne, su wace shi, suna very stupid, suna bacin kowa, a kamo ka, a sa ka cikin mota, a tura ka EFCC. Yara su zo suna kallon ka, kana tunanin sun san ka, suna who are you, ana katsa matsawa. Duk don me aka bi dukiya duniya? Ba don ruhin asiri ba. To wallahi duk ka ci dukiya al'umma sai asirin ka ya tonu, kuma ba sai ka mutu ba.
A honorable, a wannan gaba zan so mu yi waiwaye akan aikin gwamnati da ma'aikatan kansu. Ina ganin duk wanda ke bibi al'amura a arewacin Najeriya, ina ganin in ya dubi yanayin da ma'aikatan jihar Zamfara suke ciki, abun sai ya tada mashi hankali. Jihar Zamfara ɗaya ne zaka ga darakta, in ba wanda yake tsari irin wa'anga professional ministries, environment, health ko justice, babu darakta mai ansa gundarin kuɗin da kai naira 120,000 bayan ka shekara kusan 30 kana aiki. Yanzu idan ka dubi musibar da ake ciki, ba ma aikin ba, ajiye aikin ma'aikacin duk da an ka ce ya kai ga gabar ritaya, za ka ga cikin tashi hankali yake. Yanzu bisa bayanin da muka samu ga hukumar taimakekeniya ta fansho, a wannan watan na Janairu da ya ƙare, da ke karewa, za su biya waɗanda suka yi ajiye aiki watan Fabrairu na shekara ta 2016, in har gwamna ma ya ba da miliyan 100 da aka saba badawa na a rage backlog na gratuity na ma'aikata. Tsoron ma da suke, idan aka jefa musu perm sec biyu a cikin jadawalin biyan da za a yi, ba su ko iya biyan waɗanda na ajiye aiki watan Fabrairu na shekara ta 2016. Yanzu muna da permanent sakatare 13 da kajiran benefit ɗin shi bayan ya gama aiki ya kai level ɗin perm sec, ba a biya shi ba. Yanzu muna da ma'aikaci 2,888 masu jiran benefit a jihar Zamfara. Ba albashi, ba kuɗin ajiye aiki, pension nan bai kai dawo ba. Shin wani motivation kake gani ma'aikacin Zamfara yake da shi?
Gwamnatin harko da an ka yi, in ka ebe ta, ka ebe shekarun harko na gwamnatin 2007 to 2011, babu gwamnatin da an kai daga baya da ba faɗa ma ta kai da ma'aikata ba. Ganin ta kai sun zama mata matsala. Ka san dalili? Saboda babu respect for administrative aiki jihar Zamfara.
Ganin suka yi kawai ma'aikata ne ga sunan zube, kawai kuɗin banza aka ba su. Masu muhimmanci 'yan siyasa su da za su Su masu DG da kwamishinoni, su ɗaya adda daraja gare su.
Da masu mukaman siyasa.
Sauran duk ma'aikatan gwamnati, in ka ebe shekara 10 na fara siyasar jihar Zamfara, sauran shekarun baya ga baki ɗaya duk ganin su aka yi matsala. Sannan question ɗina guda ne yanzu, in mun kai magana sai a ce ko adawa ko yaro bai da kirki ko wani abu. Yanzu fensho na ma'aikata ba duk wata aka ebe masu cikin kuɗaɗensu ba da komi da za a haɗa masu?
Da a ga tsato ai mu Zamfara an dakatar ma.
To waccan ya kuɗin?
Gashi nan yanzu ana ta rikici, ko jiya majalisa ta yi resolution.
Question ɗina yanzu.
To ai yanzu ma mu iya cewa ga wanda ce.
A dole canji su an kai.
Canji su an kai.
Saboda shi ga account yanzu na daɗe ina wanga bayani. Idan ni baka ₦100,000, ni ce maka ₦30,000 ta asibitinka, ₦30,000 ta makarantarka, ₦30,000 na abincinka, ₦10,000 ka aje ga wayar kaɗan intanet da komi da ɗan hawan kabu kabu kai su.
abincin gida,
Kana zuwa garin da zaka makaranta sai ka ga mashin mai kyau na 50,000.
Sai ka saye shi.
Sai ka saye shi. Yanzu sauran ka 50,000 ko?
Ƙwarai ku.
To ko ka rage kuɗin abincinka da kuɗin makarantarka da kuɗin asibitinka, ko ka koma ka sayar da mashin ɗin nan. Don ɗayan biyu, su dai wa'ancan kuɗin da ka kashe ga mashin da babu su cikin tsari sai sun hito don 100 gare ka, plus and minus.
Ƙwarai ku.
Debit da credit. Credit ɗinka plus 100, ka yi debit yanzu 50, liability ka education 30, healthcare 30, living expenses 30. To yanzu 50 gare ka, can kuma demand ɗin liabilities ɗinka is 90. So how do you cope it? Shi yasa haka ba su iya rubuta takarda yanzu ta finance, ba ta rubutuwa saboda 100 gare ka plus 100 minus 50, ka sai mashin, maimakon liabilities ɗinka ka ɗauke su, za ka samu rarar plus 10 ɗinka. To amma yanzu sai ka zama in an ka yi adding liabilities ɗinka 90, account ɗinka zai koma minus 40.
Na fahimta.
Ka gane lissafin?
To kaga dole sai a yi fallback.
Dole sai a yi fall. To ba su yadda kuma a yi fall don gwamna bai rage convoy ɗin. Expenses ɗin government house ba a rage su.
SA da DG ko Kullum ake yi, sabbi ma ake
Ba a rage. CA aka ce ma abincin da kullum aka yaki da mai gida da mataimaki, kullum yaki, wallahi duk ya canya CN, wallahi ga account ne an ka tura mai CN. A'a, wanda adda amana, wallahi da an kawo CN nan 100,000 ka ɗauka sai ya ban mana saura, sai ka ji ma'aikata na yabo ne, kuma duk kuɗin makaranta ne.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.